Annabi ya taɓa yin huɗuba, thumma zakara nisa fa wa'azahunna fi fa wa'azahum fihinna. A cikin huɗubar sai annabi ya kawo maganar mata. Da annabi ya kawo maganar mata, sai ya masahabbai wa'azi game da mata. Wa'azin da ya musu, sai ya ce: ila ma yajlidu ahadukum imra'atahu jaldal amati? Ta yaya mutum zai daki matarsa irin dukan da yake ma baiwa? Sai maza Allah ya ce: wala Allahu an yudaji'aha min akhir yawmihi. Ba mamaki kuma a ƙarshen wannan yinin ya nemi kwanciya da ita. Wato annabi yana nuna ai akwai rashin ma tunani, ka daki matar kuma can jimawa ka nemi kwanciya da ita. Kaga annabi yana gwada musu wannan ba hali ne mai kyau ba. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisin 3341, yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 613. Kuma al-Imam Bukhari shi ma ya rawaito hadisi wanda ke kama da wannan. To sannan akwai hadisi na huɗu, wanda shine hadisin Iyasu bin Abdullah ibn Abi Dhu'abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ya gaya wa mata, ya gaya masahabbai kai tsaye. Manzon Allah ya ce: la tadribunna ima Allah, kar ku yadda ku daki kuyangin Allah, wato kar ku yadda ku daki mata. To ranar da manzon Allah ya faɗi wannan, kaga ya zama doka. Faja'a Umar ila nabi, sai ga Sayyidina Umar ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullah, qad za'ira nisa'u ala azwajihinna. Ya Rasulullah, mata ai sai tawaye suke wa mazansu, suna daga kai saboda abin da ka faɗa, an ce kar a sake dukansu. Sai matan Madina gaba ɗaya suna ɗaga kai ga maza. Fatafa bi ali Muhammadin ta'ifun nisa'in kasira, fa amara bi darbihinna. Saboda haka sai manzo Allah ya ce haka ne? Sai na Umar ya ce haka ne. Sai ya ce to ba laifi, ku je ku dake su. Fadribna, habba aka dinga dukan mata. Fatafa bi ali Muhammadin ta'ifun, manzon Allah kafin ka ce wani abu sai ga gidansa matan gari duk sun zagaye. Da gari ya waye, sai annabi yake ce masa habbai da sallah asuba: laqad tafa laylata bi ali Muhammadun. Ko kun san abin da ya faru a daren jiya? Sahabbai suka ce ba mu sani ba. Manzon Allah ya ce: 70 imra'a, mata 70 suka zagaye gidana, in ji annabi. Tashtaki zaujaha, kowace mace, kullu imra'a tashtaki zaujaha, kowace mace ta kawo ƙaran mijinta ya dake ta. Sai manzo Allah ya ce to wallahi ina gaya muku, fala tajiduna ula'ika khiyarakum, duk mai dukan mata ba za ku taɓa samun shi cikin mutanen ƙwarai ba. Manzo Allah ya faɗi wannan. To ashe kaga wannan kamar addu'a ce manzo Allah ya mutumin da ke dukan mata. To daga nan sahabbai suka ce a to lalle ba za a sake ba. Wannan yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 1863. Saboda kai sa al-Imam Shaukani yake cewa fa in iktafa bit tahdidi, abin da ya kamata shine kai ƙoƙarin tsawatarwan baki wa dahawihi kana afdal, kar a kai ga sa hannu bai dace ba, saboda waɗannan kalmomi da aka samu daga manzon Allah, musamman cewar annabi fala tajiduna ula'ika khiyarakum, ba za ku taɓa samun masu dukan mata suna cikin mutanen ƙwarai ba. Haka manzon Allah ya faɗa, ba za ku taɓa samu, haka manzon Allah ya faɗa. Kaga kamar annabi ya yi baki ma mutumin da ke dukan matarsa, saboda haka ba zai taɓa zama mutumin kirki ba. Kaga ai ko dan wannan mutum ya kamata ya nisanta.